Babu shakka babu yanda za a yi kidnappers ta ƙare a Najeriya ko kuma Boko Haram, sai dai wani ikon Allah. Wannan shine ana wata ga wata. Don girman Allah ku saurari bidiyon nan har ƙarshe, sannan ku yi mana sharing. Mu abin da muke so, idan mun je mun binciko labari na sirri, na sirri wanda ba a so duniya ta sani, in muka binciko muka zo muka yada, kuma ku yada duniya ta sani. Wai ka taɓa tambayar kanka albashin Bola Tinubu, ina nufin shugaban ƙasar Najeriya Christopher Musa, ke karbashi? Yi, Christopher Musa dai, Christopher Musa wanda ka sani, janar kenan, babba gabaki na sojin Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ta faru fa, yaɗawa zami mu dai, ku ƙara yaɗa mana shine kawai. Bola Tinubu amfanin shi akan kujerar nan kawai 'yan kasuwancin da yake na fetur. Banda wannan babu wani amfani da ke Bola Tinubu akan kujerar nan. Kun san dalilin da ya sa Bola Tinubu yake bai Christopher Musa albashin shi? Kun san dalili? Juyin mulki ne baya so masa. Jama'a, wannan faruwa ta garanti ne, kuma dole mu yada duniya ta sani. Abinci Christopher Musa. Christopher Musa shine kawai akan kujerar nan domin shi yake karɓar albashi. Ku je ku binciki wannan ba, ni dai na ba ku a dunkule.
Aikin da ya a Nijar, an ce lokacin da Najeriya ta nemi taimakon ƙasashen duniya ta yaƙi Boko Haram, bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya zo da ya nemi rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashe makwabta, Janar Tchiani shine ya jagoranci rundunar sojan Nijar don a taimakawa Najeriya a yaƙi Boko Haram, musamman rundunar haɗin gwiwa da ta zauna a Baga.
To Usman, a irin ayyukan da ya na soja, ya kasance babban komanda da ya jagoranci rundunar sojoji ta ECOWAS ko kuma CEDEAO a ƙasar Cote d'Ivoire. Haka zalika ya kasance babban komanda a ayyukan soja na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Cote d'Ivoire na ONUCI. Haka kuma ya kasance soje mai kula da sa ido a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Congo ta MONUC. Haka kuma ya kasance babban ofisa na Larwai ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Darfur na ƙasar Sudan ta Kudu. Ya kasance kwamanda na rundunar sojojin Nijar a cikin runduna ta gamayya ta Joint Task Force da ke Baga a tarayyar Najeriya, inda suka ta fafatawa da Boko Haram a wancan lokaci.
Ko da shike sabon shugaban na Nijar soja ne, amma yana ɗaya daga cikin sojojin Nijar da aka ce waɗanda suka samu horo na musamman kan hulɗa tsakanin soja da